Bismillahirrahmanirrahim. Akwai ƙura. Babi na 7. Cikin muryar kuka Aisha ta ce, "Ka bar ni in tafi gida kawai sai ka ci gaba da kawo karuwar taka a cikin gidan." Habib ya rungumo ta yana faɗin, "Ki daina cewa haka Isha. Kin san ni mijinki ne, kuma ina da yaƙinin kin fi kowa sanin halina tun muna samartaka. Tun ina waje inda halina haka yake da dole za ki sani ko da na ɓoye miki. Isha, ban taɓa sanin wata 'ya mace ba tun da nake sai ke da nake da burin sani. Please ki fahimce ni, wallahi ban san ta ba, ban kuma taɓa ganin ta ba." Duk jikin Aisha sai yayi sanyi don ita da kanta shaida ce akan son da Habib ke yi mata. Kuka ta sa tana faɗawa jikinsa. Habib na ganin hakan ya san ta sauko. Tuni ya ji wani sanyi a ransa don yana matuƙar ƙaunar Isharsa, ga shi kuma cike yake da sha'awarta. Aisha kuwa tuni ta ƙudurta a ranta tabbas za ta saka ido sosai a kan Habib, don tana son gano wace shegiya ce wannan ta yi mata haka. Nan Habib ya ɗauke ta cak ya koma da ita cikin ɗaki. Bai ajiye ta a ko'ina ba sai kan gado ya fara shafar jikinta, don a mugun buƙace yake. Da sauri Aisha ta katse sa cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Tun da ba mu raya daren farkonmu ba ya kamata mu fara sallah yanzu, wacce ake son ma'aurata su gabatar kafin su fara komai." Habib da idonsa ya canza launi ko magana bai iya yi ba ya faɗa toilet don yin alwala. Yau tun da safe Fa'iza ta tashi da ciwon ciki sai murƙususu. Khalil duk ya ruɗe sai faman jera mata sannu yake. Ganin ciwon na yin gaba ya sa ya fito don nemo mai adaidaita sahu ya kai ta asibiti. Yana fitowa suka yi karo da Habib. Aisha ta ce yunwa take ji, ya bari su karya sai su yi abin da za su yi. Ko da ta shiga kicin za ta kunna gas sai ta samu ba ashana, sannan kuma babu makunni. Hakan ya sa Habib fitowa nemo ashana. Ko da suka yi karo da Khalil, gaisawa suka yi sama-sama domin Khalil baya cikin natsuwarsa. Duba da hakan ya sa Habib ya ce, "Lafiya kuwa?" Da yake Habib ya ga gidan da ya fito jikin nasa gidan ne. Khalil shi ma ganin Habib ɗin maƙocinsa ne wanda suka tare jiya ya sa cike da kulawa ya shaida masa matarsa ce ba ta da lafiya, shi ne zai samo mai napep su kai ta asibiti. Habib cike da tausayawa ya ce, "Allah ya ba ta lafiya, amma me zai hana tunda ina da mashin ka ɗauke ta ka kai ta tunda ni ba fita zan yi ba." Khalil ya yi godiya sosai tare da jinjina mutuncin Habib ɗin. Nan Habib ya koma gida ya ɗauko makullin lifan ɗinsa tare da lifan ɗin ya kawo wa Khalil. Tuni Khalil ya fito da Fa'iza ta hau suka nufi asibiti. Habib ko da ya siyo ashana ya dawo Aisha ta tambaye sa ina ya kai mashin ɗinsa. Shaida mata ya ba wa maƙocinsa zai kai matarsa asibiti. Taɓa baki ta yi don ita kam ba za ta dinga shiri da wasu maƙota ba. A can asibiti kuwa tuni aka yi wa Khalil albishir da samun juna biyun da Fa'iza ta yi. Murna a wajen Khalil ba a magana. Nan aka ba ta magunguna tare da cewa ta dinga zuwa lokaci zuwa lokaci ana duba lafiyar bebinta. Tun daga asibitin Khalil ke tarairayar Fa'iza yana wani lallaɓa ta, tamkar ya maida ta ciki. Ita kuwa Fa'iza sai wani narke masa take tana kuma shagwaɓe masa. Kafin su dawo gida sai da ya tsaya ya yi mata siyayya ta kayan ciye-ciye. Suna isowa gida ya buga waya gidansu ya ce da mahaifiyarsa ta turo Amal ta yi musu kwana 2. Fa'iza ce ba ta jin daɗi. Bayan ya shigar da ita gida ya fito ya ƙwanƙwasa gidan Habib. Ko da ya fito ya ba sa mashin ɗinsa tare da yi masa godiya. Habib ya ce, "Babu komai wallahi, ai an zama ɗaya. Malam Khalil, an jima za mu shigo ni da Aisha mu duba jikin nata." Khalil cike da jin daɗin samun maƙoci na gari ya ce, "Na gode sosai, ni ma a gaida min da amarya, sai kun shigo ɗin." A can ɓangaren su Atine kuwa jin Fa'iza shiru bata kawo kuɗin cefane ba ya sa Atine ta taho gidan nata. Sai dai ko da ta so ta samu ba ta nan, ta cika da mamaki inda Fa'iza ta je ba tare da ta sanar da ita za ta fita ba, don wannan doka ce mai zaman kanta, ba matar da za ta fita ba ta sanar ba. Ko lokacin da su Fa'iza suka dawo daga asibiti a kan idon Atine suka dawo, don haka tana ganin fitowar Khalil ta yi saurin faɗawa cikin gidan. Fa'iza zaune tana shan lemon zaƙi da ayaba ta ga mace a kanta. Sosai ta tsorata, tunda bata ji shigowarta ba, sai ganin ta ta yi. Fuska a ɗaɗɗaure Fa'iza ta ce, "Haba Anty Atine, kamar ba musulma ba kika shigo ba sallama." Atine ta kalli Fa'iza sheƙeƙe ta ce, "Fa'iza, ni kike cewa ba musulma ba, don kawai na shigo gidanki in ji lafiyarki?" Fa'iza ta ce, "Ni fa ba cewa na ke ba musulma ba ce, kawai dai ji ne baki yi sallama ba, amma ki yi haƙuri. Ji na shiru kuma da kika yi ba na jin daɗi ne mun je asibiti." Atine ta ce, "Ki ce ke ma kin gamu da cikin kenan."
Fa'iza dai ta yi shiru don ba ta son hirar ta yi tsayi har Khalil ya dawo ya same ta. Atine ta katse mata tunani da cewa, "Dama zuwa ne ansar kuɗin cefane don tun ɗazu nake jiran dawowarki." Fa'iza ta ce, "Yau ba zan ci abincin nan ba saboda ba na iya cin komai, sai dai zuwa wani lokacin." Atine ta ce, "Ai doka ce wacce tun farkon shigarki kika san da ita. Ko da ba kya nan dole ki ba da kuɗin cefane, sannan ko ba za ki ci abinci ba dole ki ba da. Don haka miƙo min in tafi, ina da uzuri a gabana." Fa'iza ta ce, "Ba ni da kuɗi ɗin, don ni ma wanda ya ajiye min yau bai ba ni kuɗin cefanen ba." Atine za ta koma magana kenan Khalil ya shigo cikin ɗakin. Cike da kissa Atine ta gaida Khalil tare da tambayar sa mai jiki. Amsawa ya yi da sauƙi. Ta kalli Fa'iza ta ce, "To Allah ya baki lafiya, sai mun ji ki." Tana cewa haka ta fice daga gidan. Khalil ya kalli Fa'iza sannan ya ce, "Miye haɗin ki da wannan matar? Har take cewa sai sun ji ki?" Fa'iza da ta rasa bakin magana kawai ta shiga sharar hawaye. Khalil na ganin haka ya ruɗe yana lallashinta, tare da bata haƙuri akan ta daina damuwa kar bebinsu ya samu matsala. Ko da magariba ta yi Habib da Aisha sun shigo gidan su Fa'iza. A lokacin Amal ta zo don ita ce ma ta yi girkin dare. Cike da sakin fuska Fa'iza ta karɓi Aisha hannu biyu-biyu. Sosai ita ma Aisha ta yaba da Fa'iza suka sha hira sosai. Kafin su Aisha su yi musu sallama su fito. Tun daga lokacin ƙawance ya ƙullu tsakanin Aisha da Fa'iza, kuma har lokacin Anty Atine ba ta san suna yi ba. Kwana biyu kwata-kwata Fa'iza ta daina zuwa gidan Anty Atine kai kuɗin cefane. Hakan ba ƙaramin damun Anty Atine ya yi ba. Ga shi tana son su je gidan Aisha amarya, sai dai yacce ta lura mijinta baya fita kullum yana gidan, yau ta yanke zuwa ta samu Fa'iza don jin dalilin da ya sa ta daina zuwa kawo kuɗin cefane. A lokacin da ta shigo ta samu Fa'iza da Aisha amarya suna hira, har da Amal ƙanwar Khalil tun da budurwa ce. Babu sallama kawai sai ganin mace suka yi a kansu tana zare idanuwa. Fa'iza ta tamke fuska sannan ta ce, "A gaskiya Atine ki daina shigowa haka babu sallama. Wannan bai dace ba ko a addinance." Atine ta dubi Fa'iza da wani irin duba sannan ta ce, "Lallai Fa'iza kin samu waje da yawa. Ni za ki kalla ki ce min Atine gatsal ba wani sirrintawa." Aisha kuwa da Amal sakin baki suka yi suna kallon ikon Allah. Don dukkaninsu ba wanda ya san Atine bare kuma su san matsayinta a gun Fa'iza. Kallon da suke mata ya sa ita ma ta zuba musu idanuwa tana kallo. A take ta gano Aisha amarya, tabbas ita ce, don ba za ta manta da ita ba, duk da gani ɗaya ta yi mata. Fa'iza ce ta katse Anty Atine da cewa, "Faɗi abin da ya kawo ki, ina jin ki, don ina da abubuwan yi." Ita kanta Fa'iza ta yi mamakin kanta da kanta, yadda ta iya maida wa Anty Atine martani haka. Sai dai tuni zuciyarta ta ƙarfafe ta da nuna mata kar ta sake jin tsoron Atine. Atine ta ce, "Ina son jin dalilin da ya sa kika daina zuwa ƙungiya da kuma kawo kuɗin cefane kamar yacce ake yi." Fa'iza ta ce, "Tun farko na shaida miki yanzu ba na cin komai, shi ya sa na daina kawo kuɗina. Maganar zuwa ƙungiyarki kuma dama ni banda kawo kuɗin cefane da ansar abinci ba na fitowa ko'ina, kuma yanzu ba jin daɗi nake ba bare na fito. Ina fatan kin gamsu da abin da kika ji, kuma za ki saurara min." Anty Atine ta ce, "Na ji wannan, amma kuma ni ma ai kin ji dokata. Ko da ba za ki ci abinci ba dole ki kawo kuɗin cefane." Fa'iza ta ce, "A gaskiya ba zan kawo ba saboda mijin nawa tun da ya san ba girki nake ba, ya daina bani kuɗin ni ma." Anty Atine ta ce, "Shi kenan, amma ina so ki sani, duk hukuncin da kika ga ya biyo baya kar ki yi kuka da ni." Tana gama cewa haka ta shige ta bar gidan ranta a matuƙar ɓace. Tana fita su Aisha suka zuba wa Fa'iza idanuwa, suna son jin ƙarin bayani. Ai kuwa Fa'iza ba ta rufe musu komai ba tun daga zuwanta unguwar har irin tuggun da suka dinga haɗa mata, har ta yanke hukuncin shiga ƙungiyar. Wata ajiyar zuciya Aisha ta saki sannan ta ce, "Tabbas kina tsaka mai wuya. Irin wannan matan sai su kashe maka aure su barka." Amal ta ce, "Anty Fa'iza, me yasa baki sanar da Yaya abin da ke faruwa ba?" Fa'iza ta ce, "Gwaggona ce ta ce in ƙyale su don gudun matsala." Aisha ta ce, "Ai kuwa kin yi wauta, don wallahi in kin guje wa matsalar nan ga wata na nufo ki." Fa'iza ta kalli Aisha sannan ta ce, "Aisha, ke ma ina nan da ke su Atine za su zo gare ki, sai dai ina son tun kafin su zo ki yi wa kanki rigakafi." Aisha ta danno wata ashar sannan ta ce, "Wallahi ba su isa ba, don komai za su yi sai dai su yi, amma dukansu ba wacce ta isa ta juya ni. Bari ki ji na gaya miki. A daren farko na ma sai da wata shegiyar budurwa ta zo ta haddasa min rigima da mijina. Kuma yanzu da na ji kin bani labarin su na yadda ina jin su ne ni ma suka shirya min haka. Tun da ranar da aka kawo ni sun shiga gidan kuma mun samu matsala da su."
Fa'iza ta ce, "Af, wallahi su ne, don haka ni ma suka min." Aisha ta ce, "Mu zuba wallahi shege ka fasa mu da su." Anty Atine tana fita daga gidan ta koma gida cike da ɓacin rai. Tuni ta sanar da mitin ɗin ƙungiya na gaggawa. Ai kuwa kafin ka ce me gidan ya cika tanƙam da matan unguwar 'yan ƙungiyarta. Bayan duk sun hallara ta dube su sannan ta ce, "Kamar yacce kowaccenku ta sani, a dokar ƙungiyata dole ko ba za ki ci abinci ba ko kuma ba kya nan sai kin ba da kuɗin cefane." Nan suka haɗa baki wajen faɗin wannan gaskiya ne. To a yau ina so in shaida muku waccan amaryar wacce ta shigo ƙungiya kwanaki ta karya mana dokar ƙungiyar. Nan ta shaida musu yacce suka yi da Fa'iza har rashin kunyar da ta yi mata. Sannan ta ce kuma na gano yanzu kansu a haɗe yake da waccan amaryar da aka kawo. Nan waje ya kaure da hayaniya, kowacce mace tana faɗin albarkacin bakinta a kan Fa'iza. Inda wasu suka ce dama ai anty wannan shigowar da ta yi cikinmu ba don Allah ba ne, ina jin saboda wani ƙudurin nata daban ta shigo. Kowacce dai da abin da take faɗa har sai da ta ce su yi shiru. Nan ta ce dukansu zan ɗauki mataki babba a kansu, sai sun gane ba a karya min doka a zauna lafiya. Haka suka gama maganganunsu suka watse kowacce ta yi gidanta. Anty Atine kuwa tuni ta kira malaminta ta shaida masa tana so lalle ya yi mata aiki kan Fa'iza don so take cikin jikinta ya lalace ta ga da abin da za ta yi tunƙaho. Nan ya shaida mata zai yi aikin amma yana son ganinta ta je. Nan ta shaida masa za ta zo gobe da safe don tabbas sai ta nuna wa Fa'iza ita ba kanwar lasa ba ce. Bayan kwana 2, tuni Anty Atine ta je gun malaminta har an yi aiki a kan Fa'iza. A lokacin Fa'iza na gidan Aisha suna hira, ita kuma Amal tana gidan Fa'iza tana mata aiki. Ai kuwa tuni Fa'iza ta shiga zub da jini ba ƙaƙƙautawa. A take ta shiga murƙususu tana salati. Aisha a ruɗe ta shiga jijjiga ta tana faɗin, "Inna lillahi Fa'iza, me zan gani haka?" Da sauri ta fito ta faɗa gidan tana kiran Amal akan ta zo ta ga Fa'izar. Ai kuwa akan idon Atine take ta shiga murna don ta san aikinta ya yi. Amal da Aisha tuni suka rufu kan Aisha wacce take ta faman salati. Wayar Khalil Amal ta kira ta shaida masa abin da ke faruwa. Ai kuwa a ruɗe ya ce ga shi nan tahowa. Minti 10 sai ga Khalil da mai napep nan suka saka Fa'iza suka nufi asibiti. Sai dai suna zuwa cikin na zubewa. Nan aka gaya musu ta yi ɓari. Nan kuwa Khalil tamkar ya yi ihu haka ya ji. Don duk duniya ba abin da ya ƙwallafa rai kamar ya ga cikin jikin Fa'iza ya fito duniya. Nan aka buƙaci a sa mata jini saboda jinin da ta zubar. Tuni asibitin ya cika da 'yan uwa har da Mama mahaifiyar Khalil. Sai da Fa'iza ta yi kwana 5 a asibiti sannan aka sallame ta. Kuma a wannan kwana 5 ɗin kullum Aisha sai ta zo ta yini a nan har sai dare in Habib ya zo suke tafiya. Bayan komawar Fa'iza da kwana 2 jikinta ya fara kyau. Ta fi Khalil tawakkali da rashin cikin da ta yi. Shi kuwa a kullum cikin mita da ƙorafi yake a kan cikin tamkar wani yaro. Ranar da ta cika sati ɗaya cif a ranar Anty Atine ta tare sa ya fito za shi kasuwa. Bayan sun gaisa ta shiga yi masa jaje tare da cewa, "Ashe kuma abin da ya faru kenan ga Fa'iza. Wallahi Fa'iza ba ta jin magana. Tunda ta samu cikin nan take ta faman cewa ita ba yanzu take son haihuwa ba. Babu irin nasihar da ban yi mata ba amma fir ta ƙi ji. A ƙarshe ma sai ta haɗa kanta da waccan amaryar da aka kawo ta jikin gidanku. Shi ne ta ba ta shawarar ta zubar da cikin, wai ita ma sai ta shana za ta haihu. Shi ne suka ba da aka siyo musu ƙwayar zubar da ciki ta sha cikin ya ɓare. Gaskiya ba ta kyauta ba." Ai Atine ba ta gama magana ba a fusace Khalil ya koma cikin gida tamkar zai kifa. Bugun da ake yi wa ƙyauren gidan duk mutanen cikin gidan sai da suka tsorata. Da sauri Amal ta zo ta buɗe bayan ta tambaya ya daka mata tsawa. Tana buɗe masa ya shigo a fusace har yana ture ta yayi ɗakin da ya bar Fa'iza. Yana zuwa bai yi wata wata ba ya rufe Fa'iza da duka tare da zagi yana cewa, "Munafuka muguwa wacce ba ta tsoron Allah. Ai ban san ba kya so na ba, na zauna ina wahalar da kaina a kanki. Ashe ke maƙiyata ce. To wallahi daga yau na gama zama da ke. Ki tattara kayanki ki bar min gidana, na sake ki saki ɗaya." Amal ta fasa ƙara tana faɗin, "Yaya, Fa'iza kake cewa haka? Fa'izar ka fa yaya." Ai tuni ta rushe da kuka. Ita ma Fa'iza kuka take tare da jin wani tuƙuƙin baƙin ciki da ya tokare ta. Tabbas ta san sun kuma haɗo mata wani abun, wanda bata san ta ina za ta fara ba. Wannan wace iriyar unguwa ce wacce ba komai a cikinta face tsiya da masifa da tashin hankali?
Tabbas za ta bar gidan Khalil, amma kafin nan sai ta san me su Atine suka gaya masa har da ya yanke igiyar auren su guda ɗaya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba, kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.